Naka a cikin azzaniyatu wazzani, Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa Allah madaukakin sarki bai wadatu da kiran azzani kadai ba, kamar yadda yake a cikin Alƙur'ani ko a yare na addinin musulunci, in aka yi magana akan jinsin maza to mata suna shiga cikin wannan umarni, sai fa an samu abin da ya tsame su daga ciki. Da haka a nan da Allah ya ce azzaniyatu wazzani, sai Imam al-Qurtubi ya ce Allah madaukakin sarki bai kadaitu da kiran kadai azzani ba, ma'ana shi shi kadai, saboda kar ma wani yayi zaton cewa wannan hukuncin kadai namiji ya shafa banda mace. Ma'ana dan a yanke duk wani nau'i na hanzari da ɗan adam zai iya kawowa na ƙoƙarin samun mafita ko gujewa aikata wannan hukunci. Shi sa Allah madaukakin sarki ya kira su su biyun ɓaro-ɓaro dan ka gane abin da yake kan shi abu shine dai abin da yake kanta na hukuncin da Allah madaukakin sarki ya saukar a wannan aya. Kazalika daga cikin abubuwa da malamai suke faɗa shine da Allah madaukakin sarki ya ce azzaniyatu wazzani, bai ce azzani wazzaniyatu ba, sai ya fara kawo mace. Suka ce akwai abubuwa na lura a cikin wannan sigar da Allah madaukakin sarki ya fitar a wannan lafazi. Abu na farko suka ce wannan kiran mace a farkon wannan kalma ko a farkon wannan umarni, saboda mace ita ce dalilin da yake bayuwa zuwa ga aikata zina a karo na farko, da irin shigar da za ta yi, da irin watakila kwalliya da ado da ƙawa da turare da koma menene da za ta yi, da irin yadda za ta yi amfani da kalmarta ko sautinta wurin jawo hankalin namiji zuwa gare ta. Da haka sai Allah ya fara ambatatta saboda ita ce ƙofar fitina. Sannan suka kuma cewa yana daga ciki wanda Imam Ibn Ashur rahmatullahi alaihi ya fitar da wannan fiskar a cikin tafsirinsa, inda ya ce abin da ya sa aka fara kiran sunan mace saboda sai ta ba da kai sannan bori zai hau. Ta yanda da za a samu wata mace za ta yi yunƙurin ta ba wa kanta kariya akan wannan abu da za a aikata mata, iya bakin ƙoƙarinta abin ya kubce ta gagara iya cetar kanta har aka aikata mata ta bisa ƙarfi, to babu haddi a kanta, akan shi haddi ne. Da haka sai Allah ya fara ambatar ta don ta gane cewa ita ce idan ta ba da kai, ta ba da dama za a aikata wannan har haddin ya hau kanta. Amma idan ta yi ƙoƙari, ta yi yunƙuri iya bakin ƙoƙarinta na kare kanta da kuma aikata wannan, to hukunci ba zai hau a kanta ba, kamar yadda malamai suka tafi a kan haka. Da haka wannan ita ce fuska ta biyu. Na farko kasancewar ta ƙofar wannan al'amari da abin da za ta aikata. Na biyu kuma kasancewar sai ta ba da kai sannan bori zai hau. Na uku suka ce kasancewar abin da ya shafi sha'awa da makamantan waɗannan al'amura ya fi ƙarfi a ɓangaren mace sama da ɓangaren namiji. Da haka sai Allah ya fara da ita saboda ya ga ta samu saƙo na musamman da cewa ta ba wa kanta kariya gurin yi wa wannan ɗabi'a ta ta iyaka, ta yadda ba za ta ja ta zuwa ga aikata abin da yake na haramun ba.